الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم، تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم، دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام، وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. صدق الله العظيم. Babban yayanmu Dr. Atiku, manya-manyan shehunai da malamai da yan uwana almajirai maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko muna gode wa Allah da Allah ya samu a cikin zirin wayannan bayin Allah, waliyan Allah. Wato su waliyan Allah, yanda ka san wato security, ka san security ma da ake yi na gwamnatoci an kwaikwaya na wajen Allah. To haka su wayannan waliyan Allah security ne. Saboda haka a kowane lokaci sai wanda Allah ya sanar da shi yake gane su. Komi yadda kake kusaci da su, idan baka ɗauko yadda za ka gane ba, za ka iya gane su ba. Saboda na gwamnati ba ba a iya gane su sai waɗanda suka san su, bare kuma na Allah ne da kansa subhanahu wataala. Saboda haka in ka ganka irin wannan, sai ka gode wa Allah, ba dabara mu ba ne wallahi. Sheikh Ibrahim radiyallahu anhu, wato ya isa kawai ka ga mabiyansa manya-manya wanda kowane ɗaya ya isa. Amma abin da yake takama da shi, sai ce shi almajirin Shehu Ibrahim, ƙaramin almajirin Shehu Ibrahim. Ai daga nan za ka gane Shehu Ibrahim ba wasa ba ne. Shi ne fa ya jaddada mana soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abun mamaki, mutane su ba san soyayyan nan koyan sama ake yi ba ne, koya ba ake yi. Shehu Ibrahim ya zo koya mana ya ake son Annabi ne, saboda an yi nisa. Amma ga mutane lokacin da ake nema a koya mutane san Annabi, a lokacin suke cewa Annabi kamar kowa ne, suna gaya mutane abin da ba kar su ɗauki Annabi da kima. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan soyayya shine tsakaninmu da Allah. Soyayyar nan shi yasa soyayyar ya bambanta da kowane iri. Allah ya ce: qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi. Saboda haka kar ka yadda manzon Allah an ce mu so shi ne fiye da ranmu. Saboda haka Allah ya da iko ya kawo Qur'ani ba tare da ya kawo annabi ba. Ai to amma saboda akwai abu muhimmi wanda ake so wato a koyar. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi mala'ika, amma saboda mu amfana da shi sai a ƙunsa shi a irin wannan jikin. Saboda haka ya koya mana yaya ake yi. Shi ne ya koyar da sahabbansa da kuma yadda suka so shi, wanda Allah subhanahu wa ta'ala shi da kansa ya zo protocol yaya za a yi mu'amala da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya koyar da cewa la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi.
واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. Wato ko rashin ladabi kai a gaban manzon Allah, gaba ɗaya aikinka da sallan naka da azuminka da kowane iya abin da ka tara da dunguranka da duka, Allah ya ce zuba da shi. Saboda me? Ka san wa kake tare da shi. Sai ya jawo sai su sai na Bakar, sai ya zama to idan irin Larabawan ƙauye sun zo, sai sun koya musu yaya ladabi yake, yaya za su shiga wajen Annabi, yaya za su yi magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan fa mu addini mu mai salsala ne tun zamanin Annabi Muhammad, da salsalansa daga wa'annan sai wa'annan sai wa'annan. Mu dai sahabbai ma su shigo Najeriya nan Katsina. To haka dai har ya zo wajen. Saboda haka shi yasa zaka ga idan wani sun kawo wani addini mara salsala, ina faɗan cewa an zo wa'yansu wanda su kuma su wasan ma addinin da suke yi ba. Saboda haka su ne suka ga wani addini ya burge su, suka bar mai salsala daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har da cewa wai suka ce za su baka wani sabon tauhidi, sai ka tambaye su, mu ne tauhidi da muka sai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda kafa shi ma kawai sai da aka yi shekara 10 kafin ma a ƙara da sallah. To tun wannan wanda aka gina mana shi muke tare da shi, kuma za mu gaskata ne. Yanzu yaro ɗan ƙarami yanzu a nan ɗin nan, misali an tashi daga taro da dare, ya zo da safe, shi kenan sai ya zo ya ga ₦500 misali, ya duba ya ga ba kowa, duk mutane sun je hutawa ba suna bacci. Idan ya duba bai ga kowa ba, sai ya tsuguna, sai ya daga ce, "Allah ya bani, Allah ya bani." Dan Allah, da babansa da bai da tauhidi zai san Allah ne mai bayarwa? Kawai saboda babansa yana ji kullum, "In Allah yadda, in Allah yadda," ai ya ta ce, "Insha Allah in na fita Allah zai kawo." Wane komai yana jin a gida abin da ake faɗa kenan. Nan bai kai makaranta har ma ya san a makaranta ba, a gidansu ya san wannan tauhidin. Allah ya bani. Shi kenan yaro ya tafi ya je ya sayi halawa, ya je iyayen su fito suna neman su, ba su gan shi ba. Can su gan shi, gashi ya sayo gwalogwalo, ya sayo biskit, ya yi wane ne. Su gan shi, a ina ka je a ta neman ka, za ka je makaranta, ina waye ma ba kuɗi me ka san baba akwai ladabin da in ya ga ɗansa na kashe kuɗi, dole sai ya tambayi a ina ya samu. To yana tsoron kada ya zama sata yayi, ya fara ɗaukan kuɗin mutane, ko kuma ana so a koya masa wani abu dai. To saboda haka, waye baka kuɗi? Shi kenan yana kama shi sai ya sa masa bulala, yana buga masa bulala, ce, "Wayyo Allah." Can Allah ya bashi annafi ne kuma a ya buga mai bulala, ce, "Wayyo Allah." Idan aka ƙara masa sai dawo shari'a na hakikan lamari kenan, sai dawo shari'a, sai ce, "Baba, na tuba." Ya dawo shari'a ke. Allah ya kawo ta. Saboda haka mu tauhidin mu wannan, in ka daga yaron nan anan ka kai shi na. Saboda haka alhamdulillah, wannan duk aikin su Shehu Ibrahim, wannan gyaran zuciya aikin su kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana fara cewa akwai wata tsoka a cikin ɗan adam, in ta yake komai yankin, in ta ɓaci komai ya ɓaci. Wannan tsoka ita ce zuciya, ita ce zuciya, ita ce zuciya. Kuma yana gaya mana ba wani wato maƙiyin mutum kamar zuciyar shi. Duk wanda ya shiga wuta, zuciyarsa ya ta kai shi, har ta fi shaidan, saboda shaidan tana ba shi goyon baya ne yake gamawa da ta. Saboda haka jama'a, na ji mai magana yana magana, yana ƙara mana magana, dole mu dawo cikin hayyacin. Me hayyacin namu yanzu ya zamanto harkan lamarin addini. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana cewa wato waɗanda suka fi masu hankali a cikinmu su ne wanda suke fifita lahiransu akan duniya. Marasa hankali su ne suke fita duniya kan lahira. To sai mu duba rayuwar abubuwa da yawa. Yanzu muna da makarantar Alƙur'ani, mu da kanmu muke koya wa 'ya'yanmu raina addinin Allah, raina Alƙur'ani, raina malaman Alƙur'ani. Ta ina? Idan ana neman 1000 a makarantar addini mata Alƙur'ani, sai a yi ta kokowa da kai kasa bayarwa. Ka san me kace wa ɗan yaron nan? Ba ka san ne ɗana, wannan makaranta saboda ba ta da kima ne sai sa gaban bayarwa, kaka damu.
Shi ɗankan ya riga ya sani duk abin da ya dame kana kashe kuɗi a kai. Yana kallon da kai auren iyarsa, yana kallon abin da ka kashe, yana kallon da kai kaza, da zaka sayi mota, da zaka sayi wane ne, duk yana ganin kuɗi ka kashe. Amma wannan saboda rashin kimansa shi yasa baka bayar ba. A'a, baka tambayansa da ya je makaranta me aka koya masa. A'a, ya ma je makaranta bai dame ka ba. Baka ma zagawa ka sani, baka zuwa wajen malami suna ka kimanta masa abin da yake yi, ka tambaye shi ya labarin ɗana, yana fahimtar karatu ko baya fahimta? A'a, ba ruwanka. An yi gayyatar iyayen yara, baka zo baka turo ba. Ana da wani walima na yara sun kai izu 20, izu 30, baka zo baka turo ba. Duk abin da ka gina wa ɗanka, wannan abin bai da kima ne, shi yasa ba na zuwa, saboda ban da lokacinsa, saboda rashin kimansa. Ƙarshe baka da kuɗi, ka samu baka biya kuɗin makarantar ba, irin saboda a tunatar da kai, a kori yaro daga makaranta ya koma, saboda in kana ganin su zaka tuna ka kawo. Shikenan sai ka bar yaron yana ta yawon sa cikin gida, ba ruwanka. Shikenan sai yaron nan in abin ya dame shi da kansa sai ya ce, "Baba, baban su wani ba biya biya ba, duk sun koma, ni ne kawai na saura." Sai ka dubi idansa, irin wai ransa ya ɓaci, bari ka kwanta mai da hankali. Ce ka bari kawai, wai makarantar addini ma ya zama na kuɗi ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka tosa masa guba a zuciyarsa. Shikenan daga yau ya zai ganin malaman Qur'ani yan 419 da ya laifi a wajenka, gara ka tusa masa addini shi gaba ɗaya. Bayan haka, a'a, ana maganan wannan hannun damansa kenan, abinda Allah zai tambaye ka a lahira kenan na amanan da ya baka ɗanka. Bari ka ga hannu hagunka, hannu hagunsa zai zamanto can ana kokowa da kai kan 1000. Wannan rashin ba 1000 na shi ya rusa mana wannan makarantar. Nan kuma ana nema, dama sun kawo makarantarsu, suka ce ya fi namu, muka ce mun yarda. Bayan ku a cikin namun ne ba ka kunkura musu, muka ce mun yarda, muka jefa da namu, muka rushe namu, muka gina nasu. Nawa ake nema nan? Ana neman 30,000. Ka biya kuma ka yi budget, har wanda zai ɗauko shi ka yi budget da za ka yi. A'a, ba ma haka ba, kana bibiya a kai shi a dawo da shi lokutan duk kana kulawa. Ba ka yarda a yi masu kai tun masu ba na ga tashi mamansa mana a shirya yaran nan, a shirya yaran nan, maza maza su tafi makaranta, kaza kaza kaza, saboda muhimmancin wannan wace gobe da muhimmanci. Bayan haka an kira iyayen yara anan, baka je ba, ga kuɗin da ka baya, ka je har da mamansa wajen, ka ce ɗana, kaga muhimmanci, kaga mai muhimmanci, kaga inda zaka mai da hankali. Bayan haka, a'a, wani an zuwa neman donation a makaranta, an kira iyayen yara can, an nemi ka zo ba, na kuma ka zo ka ba da makudan kuɗi, wanda saboda ce ai baban wani ai ranar abun nan an ba da kuɗi kaza. Da wannan kuɗin da ka bayar, da in an kai wancan makaranta za a iya gina haji biyu a wajen. Amma wai kana nufi wai wannan yaro akan da ka gina shi, shi yasa zai nemi duniya ko halal ko haramu sai ya samu ta, saboda baba na duk da ya gwada mu kenan, kuma sai ya ƙara ga wajen Allah. Ka rushe masa lahira, ka gina masa duniya. Bayan haka, wai kana nufin Qur'anin yayi magana yaron nan zai shi Qur'ani ko wajen zama bai da shi, sai dai garejin mota, sai dai ƙarƙashin bishiya, sai dai zaurukan wasu bayan Allah zai ji maganar Qur'ani. Malamin madu hularsa duk ta ci zanzana saboda mun kin bashi ko abinci ya kula da yara ko ɗinki ban masa ba. Saboda haka ba zai taɓa ganin kimar addini ba. Ko an ce Allah ya ce, annabi ya ce, sai abin da ko wajen zama bai shi zai sha'awar wannan abun ne? Ba zai yi ba. Wallahi mu ka gina kanmu, muka jawo kanmu. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Muddin ba ma kimanta lamarin Allah, wallahi Allah ba zai kimanta ba. Kuma alhamdulillah, shehunan nan Allah ya saka musu da alkhairi, sun yi duk abin da ya kamata su, sun haɗa mu da Allah. Banda irin su bayan da mu haɗu saboda Allah haka. Duk sun kawo maulidai ne saboda me? Mu yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda abu na ce ka so shi, ba kai zamani da shi ba, ba ka san shi ba, za ka so shi? Saboda haka ne suke koya mana sanin annabi. In mun san shi, dalilin saninsa zai sa mu so shi. Manzon Allah ko makiyinsa ya ji tarihinsa dole ya so shi. Bayan mun so shi, Za mu yi koyi da shi. Koyi, koyi da koyi kam da ba da rai saboda Annabi, wanne ya fi sauƙi? Koyi ya fi sauƙi ko? To dan za mu gwada kanmu in ga mana halayen manzon Allah, halayen su Shehu Tijjani, halayen su Shehu Ibrahim, mu yi koyi ya fi sauƙi don ba da rai. Mu yi ƙoƙari dukkan mu, kowa ya sa takarda da biro, yana ganin halayensa da suka dace da wanda bai dace ba, mu gyara. Akwai dama in dai numfashi na fita. In ba haka ba, wataƙila mahadin ma ya bayyana, kai ma kana can kana gefe, duk baka sani. Haka ne, ba maganin wasa ba ne, zuciya ne. Mu gyara zuciyoyinmu, mu dawo halayenmu, mu zubar da wa'annan, mu zubar da halayensu, mu karɓo namu, mu ɗabbaka namu. Saboda haka Allah ya saka kowa da alkhairi. Duk wanda suka zo nan, Allah ya saka mu da alkhairi. Kuma kada ya zama to wasiƙan da Allah ya aiko mana ya zama to ba ma kimanta shi. Wataƙila wasiƙa in gwamna ne turo maka, ba za ka iya bacci ba sai ka ji abin da yake ciki. Amma ga Ubangiji ka ya turo maka wasiƙa, baka san abin da ke ciki ba, ko baka haɗa kai da wanda suka san abin da ke ciki ba, bare ka fita lafiya. Saboda haka lahira dole ne yanzu. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu gyara halayen mu. Wallahi Allah ya saka wa shehunan mu da alkhairi. Ba abin da za mu ce, Allah ya saka mu da alkhairi. Allah ya biya wa dukkan bukatun. Allah, saboda darajar zatin ka, ba mu da kowa sai kai, kai ma ka sani. Allah, makiya sun sama gaba ko ta ina. Allah, kai ka halakar da kafiran Annabi Nuhu, kai ka halakar da kafiran Annabi Hud, kai ka halakar da kafiran Annabi Salihu. Allah, kai ka halakar da kafiran Annabi Lutu. Allah, kai ka halakar da kafiran Annabi Shu'aib. Allah, kai ka halakar da kafiran Annabi Musa, Fir'awa da jama'a. Allah, kai ka ɗayar nababi. Allah, muna roƙonka saboda darajar zatinka, ba don halin mu ba. Allah, mun san duk abin da ya sa muka jawo kanmu. Ka dubi manzon ka sallallahu alaihi wasallam. Shehu Ibrahim, saboda yayi koyi da manzon ka da ya sa muke bin sa. Kuma ka duba ka gani soyayyen na face ko ya wannan so wai ana ce maka wai kana girma annabi fiye da wani abu. Barkila annabi kana son matarka fiye da shi. Kana saboda ka duba ko hira, mutum yana hira da dare, awa nawa za ka yi ka kwana kana hira saboda ka jin daɗin hira. Ana so ka so annabi da haka, fiye da haka. Sai ka duba shi, awa nawa kake yi kana salatin annabi. Haka za ka ɗauko abin ba wasa ba ne. Shehu Ibrahim, kana ji lokacin da su Laila suke yi, shi da annabi yake yi. Saboda haka sai mu koya, mu zama to mu ma mu zama to wannan bayan Allah sai ta mana bakin annabi bege, saboda a raya zuciyarmu. Allah ya taimake mu, Allah ya saka kowa da alkhairi, Allah ka yi mana dukkan bala'i. Aw asabakum min musibatin bima kasabat aydikum wa yafu an kathir. Allah ya ce duk wani bala'in da kuga ya same ku, dan kaɗan yake kawo shi saboda mu dawo. Allah, to gashi mun dawo, mun tuba, mun tuba, mun tuba. Ka dubi manzon ka sallallahu alaihi wasallam, ka yaye mana dukkan damuwa. Najeriya gaba ɗaya tana neman
Akwai wata rasuwa da za a faɗi, sai kuma Shehu Atiku ya hida.
Najeriya tana cikin wani hali. Allah, shagabannin, Allah ka shirye su, Allah ka gyara su, ka ba su ikon ja mana alheri, ka ba su ikon kawar mana da sharri. Allah, ba mu da kowa, ka mai da su ala na taimakon addininka. Allah, ka mai da su ala na taimakon addininka. Wa zalika ala Allah bi aziz. Fatiha, salatul Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina al-Fatih wa ala al-Fatih wa nasir al والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Allah ya saka da alkhairi sai Aliyu Sheikh Nasir. Akwai wasu sharifai da suka isa yanzu, muna masu barka da zuwa. Da Allah a zauna da ɗan saura, akwai sanarwa da kuma addu'a za a ƙara yi. Da Allah akwai karatun Jawharin Fardi da za a yi a gidan Shehu Malam na Madi insha Allah radiyallahu ta'ala anhu, na kwana ne. Yawa, ana gayyata kowa da kowa. Sannan yanzu addu'a za a yi. A zauna, muna son mu yi addu'a kishi uku, yanzu an yi ɗaya, saura biyu.
Idan za a yi ta.
Kuma in za a yi ta, da Allah a bari. Muna cikin wannan hali cikin zaman nan, sai rasuwar wani wanda muke tare da shi, da shi aka fara mitin farko na yadda za a gudanar da wannan tahiya. Rasuwa ce ta zo mana, shine Dr. Aliyu Zainu a Yar Aduwa. Allah ya masa rasuwa. Saboda haka zan miƙa wannan abin magana ga
Akwai game da sanarwa, zan yi announcement da aiko godiya ga ɗan ga mutane, to sai kuma magana ya zo.
Addu'a da za a yi. Akwai jana'iza bayan sallar Juma'a a nan masallacin Juma'a. Zan ba Dr. Atiku ya yi addu'a.
Yawa, to, masha Allah.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kafin addu'a, Wato babu shakka wajibi ne mu mika godiyanmu ga waɗanda suka bada taimako da waɗanda suka yi ayyuka ba dare ba rana domin gudanar da wannan nasara ta wannan babban makon Shehu da aka gudanar. Hakika muna godiya ga shi kanshi shugaban Majma'ul Ahbab na jihar Katsina, wanda shine Sheikh Muhammad Hadi Balarabe, wanda ya iyaka ƙoƙarin shi wajen cewa ya ga wannan mako ya yi nasara. Muna kuma godiya ga dukkan ma mambobin kwamitin makon Shehu, waɗanda su suke aiki tukuru kusan wata 3 suna meeting kowane sati domin a tabbatar cewa wannan makon Shehu ya yi nasara. Muna fata kuma Allah ya ma kowa sakayya da alkhairi. Ba za mu manta da ɗaiɗaikun mutane ba waɗanda suka ba da gudunmuwa mai yawa. Akwai wato wannan baiwar Allah wadda ta ɗauki nauyi ta bayar da abinci a tsawon waɗannan kwanuka 5 da muka yi, Hajiya Hauwa Umar a Raɗa, wadda ta ciyar da mutane, ta ba su abinci, ta ba su ruwa. Muna yi mata addu'a Allah ya mata sakayya da alkhairi. Akwai ma mai turaka, wanda shi ma da jama'a shi wanda suka yi aiki tukuru, suka ciyar da mutane, suka ba su abinci, suka ba su ruwa, suka kula da abubuwa. Ba za mu mance da irin ƙoƙarin da suka yi musu ba. Muna godiya, muna kuma fatan Allah ya masa sakayya da alkhairi. Akwai ƙungiyoyi daban-daban ma waɗanda ba za mu iya ambata sunayensu yanzu ba, waɗanda duk sun yi wannan aiki tukuru, waɗanda suka tabbatar cewa wannan saboda samun nasara na makon Shehu. Kuma muna godiya ga dukkan al'ummar Katsina gaba ɗaya saboda irin haɗin kan da suka bamu domin na samun halarta da saurare mai kyau. Muna fatar kowa da kowa ya amfana daga wannan mako na Shehu. Abinda muke so mu ƙara sanar da mutane cewa shine mune musu wannan faifofi da aka gabatar a wannan wuri da dukkan jawaban da waɗannan malamai suka yi, za mu tattara su, mu haɗa su a editing, a buga littafi guda wanda shine makon Shehu 2026 na Katsina. Muna fatar Allah shi bamu, shi maimaita mana, shi ƙara maimaita mana, kuma shi bamu ikon aiwatar da abu wanda ya wuce wannan ma a nan gaba. Muna fatar magabatan mu waɗanda suka yi aiki kan wannan aiki su samar da wasu abubuwa waɗanda cibiyoyi na ilimi waɗanda za ya zamana za a ci gaba da raya ilimomi da ke cikin littafin Shehu. Muna godiya ƙwarai da gaske. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.